Ala ya ce summa madat hunayyatun, sannan sai wannan burakan ta ci gaba da tafiya, yar tafiya kaɗan, fa iza ana bi aqwamin, sai ga ni kicibis da wasu mutane, tuqatta'u min junubihim min nama ke yankan nama yana sayarwa, haka ake yanko nama daga gefansu. Fayulqamuna, idan an yanko naman sai a yi musu luma da shi, a buɗe bakinsu a jefa naman, mutum yana cin naman kanshi. La haula wala quwwata illa billah. Fayuqalu lahu kul kama kunta ta'kulu min lahmi aqiqa, a ce ci wannan naman kamar yadda kake cin naman dan uwanka. Qultu ya Jibrilu man haula, nici ya Jibril, waɗancan kuma waɗanne irin mutane ne? Ƙala ya ce haula ilhammazuna min ummatika lamazun, wailul likulli humazatin lumaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi masu gulma waɗanda suke ƙyawace da baki haka ko suna zumɗe suna nune, magulmata dai, ai ga can ya wuce, suna nan bakin hanyoyi sun tsaya ko. To ire-iren waɗannan mutanen su ne da ya mutu an kai shi cikin kabari an turbuɗe, akwai mala'ikun da Allah ya aji, za a riƙa yankan naman jikin shi ana bashi yana ci har kiyama ta tsaya. Wannan hadisin shi ma cikin isnadin shi akwai Abu Harun al-Abdi, wanda muka ce sunan shi Umara ibn Jawn al-Basri, wanda shi ma da'ifi ne ko? Bisa ga wannan ya kasance hadisin ya zama da'ifi kenan. To akwai abubuwa da dama, yanzu ma muka fara. Akwai abubuwa da dama masu ban tsoro da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗu da su, wanda babu lokaci. Za mu ishe su jibi rana Asabar, kuma Asabar ɗin insha Allahu ta'ala lokacin zai yi muna, domin zan takaita su. Za mu ji yadda aka kaya masallacin Baitul Maqdis, za mu ji yadda Annabi ya yi tsayu a masallacin Baitul Maqdis da sallar da ya yi da abubuwan da suka faru. Sa'annan sai a cira zuwa sama ta farko har sai an kai saman sama ta bakwai, tafiya wadda babu irinta, wadda ba a taɓa irinta ba, babu wani ɗan adam kai ko mala'ika Jibril bai taɓa irin wannan tafiyar ba. Domin ko sai da aka kai inda ya tsaya ya ce shi ma bai iya wuce wurin. Annabi ya ci gaba da tafiya. Annabi ya ce sai da na kasance ina jin motsin alƙalamin Ubangiji. Insha Allahu ta'ala jibi Asabar za mu ɗora daga inda muka kwana. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki abinda muka faɗa daidai ba mu ladashi, kuskuren mu kuma ya gafarta muna. Muna cikin musibu da tashi hankali ga waɗannan mutane masu kashin mutane, suna garkuwa da mutane, suna wulaƙanta mutane, babu laifin komai. Waɗanda mun ji ga sunan cikin Sokoto ko? Mun ji su jiya sun shiga abin nan Gwaranyo, sun kashe mutane da dama. Muna roƙo Allah ya muna maganinsu. Ya Allah kai muna maganinsu. Allah babu wanda ya fi ƙarfinka, ko babu wanda ya buwaye ka, kuma babu wanda ya fi ka ƙarfin makami. Ya Allah, ya Allah ka gwada musu ikonka. Ya Allah kai mana maganinsu. Ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ka ba mu lafiya ya Allah da zaman lafiya. Ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka azurta mu da aljanna. Ya Allah ka azurta mu da aljanna gobe kiyama. Ka gafarta mu marigayenmu ga baki ɗayansu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.